الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙaddara mana sake haɗuwa a wannan safiya mai albarka, safiyar Alhamis. Yau muna 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 6 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Mun sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunan mu addininmu na Musulunci, musamman a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan da Ubangiji Ta'ala yake sawa a buɗe ƙofofin aljanna, a kulle ƙofofin wuta, watan da Ubangiji Ta'ala yake sabkar da rahamarsa a kan bayinsa, watan da Ubangiji Ta'ala yake 'yantar da bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za su dace a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa albarka a cikin ɗan abin da za mu gabatar na ibada, ya karɓa kuma ya rubuta a mizaninmu a gobe kiyama. Idan ba a manta ba, mun yi bayanin cewa za mu gabatar da waɗansu mahadarori ne da taken da muka ba su don su zama faɗakarwa da kuma tunatarwa gare mu. A makon da ya gabata mun yi faɗakarwa akan abin da ya shafi ibadar azumi ɗin. Mun faɗi waɗansu daga cikin hukunce-hukuncen azumi. To dama muka ce muhadarar mu ta biyu za ta kasance akan matan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake ce ma ummahatul mu'minina. Sannan muhadarar mu ta uku za ta yi magana akan mata guda 10 'yan aljanna, ta hudun ta zama guda 10  'yan wuta. To amma yanzu muna tunanin guda uku ne za mu iya yi. So don haka akwai yiwuwar waɗancan guda biyu na ƙarshe za mu haɗe su. Wannan shi ma ba lalle ne mu gabata a yau ɗin ba, tunda matan na Manzan Allah suna da yawa, kuma muna so mu ɗan yi magana a kansu da yadda Manzan Allah ya aure su, da kuma darasin da za mu iya koyo daga wannan zamantakewa ta Manzan Allah da waɗannan mata nashi. Domin shi duk abin da Manzan Allah ya yi, to yana yi ne fa don mu kwaikwaye shi. Kamar yadda Ubangiji Ta'ala yake gaya mana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Cewa akwai ababen koyi daga rayuwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurinmu. Da haka Manzan Allah duk abin da ya yi abin koyi ne, yana koya mana ne. Ibadar shi koya mana yake, zamantakewa koya mana yake. Shi yasa shi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama mahaifi, yana da 'ya'ya, don ya koya mana ya ake tarbiyyar 'ya'ya. Ya zama miji, yana da mata, don ya koya mana ya ake zamantakewa da iyali. Ya zama makwabci mai makwabta, don ya koya mana ya ake makwabtaka. Ya zama liman, don ya koya mana ya ake limanci. Duk abin da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a rayuwarsa, to makaranta ce a wurinmu. Akwai abubuwan da ya kamata mu kalla, mu ma mu kwaikwaye shi a ciki. To a cikin waɗannan bayanai da za mu yi na matan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu iya samun abubuwa wanda za mu iya koyo a ciki su zama mana darasi, su zama mana wani abin da mu ma za mu je mu aikata don mu samu rahamar Ubangiji.
Matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a dunkule ana ce musu ummahatul mu'minina, iyaye mata na muminai masu imani. Wannan sunan ummahatul mu'minina, Allah subhanahu wata'ala ne ya kira su da wannan sunan a cikin Alƙur'ani. A cikin Suratul Ahzab, Allah subhanahu wata'ala yana cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirina illa an taf'alu, har zuwa ƙarshen aya. A cikin nan Allah ta'ala yake cewa matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su duka, duk wadda manzan Allah ya aure da ita, domin akwai waɗanda manzan Allah an ɗaura aure amma bai tare da su ba, ya rabu da su, to ban da su. Waɗanda manzan Allah ya aka ɗaura mashi aure da su kuma ya tare da su, to waɗannan matan Allah da kansa ya ce iyayen masu imani ne. Duk wani mai imani to ya ji matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin uwa take a wurinsa. Ya ji matar manzan Allah matsayin uwa take a wurinsa. Shi yasa ma malamai suka ce duk wanda manzan Allah ya aura, to bayan manzan Allah ya rasu an haramta wani namiji ya zo ya ce yana santa da aure. Shi yasa za mu ga matan manzan Allah ɗin nan waɗanda ya rasu ya bari gaba ɗayansu ba wadda ta taɓa yin aure bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Ba wadda ta taɓa yin aure. Saboda me? Ai wanda zai je ce yana neman ta da aure, Allah ya ce matsayin uwa take a wurinsa. Mutum kawai baya auren mahaifiyarsa. Sannan Ubangiji ta'ala ya kira su a cikin Alƙur'ani da nisa'un nabi, ya kira su da matan annabi. A dai cikin Suratul Ahzabin aya ta 32, Ubangiji yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kun ga a nan sai Allah ya kira su da ya nisa annabi. Allah ya kira su ya ce ya ku matan annabi, ya ku matan annabi. So Alƙur'ani sun zo da sunan ummahatul mu'minina, sun zo kuma da sunan nisa'un nabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa ya yi aure, ya auri mace 11 a bisa zancen malamai mafi inganci. Mace 11 manzan Allah ya aura, wadda aka ɗaura musu aure kuma ya tare da ita a gidansa. Cikin 11 ɗin nan, biyu sun riga shi rasuwa, da ransa manzan Allah suka rasu, ya binne su. Don haka cikin 11 idan an cire biyu saura tara. Tara ɗin nan su ne manzan Allah ya kwanta ya bar duniya da ransu. Su ne suka yi wa manzan Allah takaba. Bayan sun masu takaba, su ma kowace ɗaya bayan ɗaya Allah ya dinga ɗaukar rayuwarsu har suka ƙare. Waɗannan mata guda 11 na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowace daga cikinsu akwai maslaha ko dalilin da ya sa manzan Allah ya aure ta. Domin makiya addinin musulunci, musamman almustashriquna da kuma turawa wanda suka yi rubutu akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kallon cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wani mutum ne wanda aka jarabce shi da sha'awar mace, shi ya sanya ya ta tara mata har ya tara guda 11. Kuma sai aka yi sauran mutane wanda ba musulmai ba doka cewa kar su wuce huɗu. Kun ga wannan batanci ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu matan akwai dalilin da ya sa manzan Allah yake auren su, wanda in aka bijiro maka da wannan dalilin Za ka gamsu cewa ya kai manzan Allah ya kyauta ma da ya auri wannan macen. Sannan kowace mace daga cikin matan nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai irin zamantakewar da ta yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har manzan Allah yake tunawa da ita saboda irin wannan zamantakewa da ya da ita. Kun ga wannan duk wata makaranta ce wadda ya kamata mu koya, musamman a matsayinmu na iyaye mata. Gidan manzan Allah makaranta ne. Idan a gidanki ba ke ɗaya bace ba, ku biyu ne ko ku uku ko ku huɗu, to sai ki ji gidan manzan Allah mace 11 ce. Ya suka zauna? To yadda suka zauna ɗin nan da junansu da mai gidansu guda ɗaya manzan Allah, to ke ma ya zama makaranta gare ki a gidanki, ku biyu ko ku uku ko ku huɗu, ku ma ku kwaikwayi yadda matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka zauna da shi. Idan ke kaɗai ce da mai gidanki, ku ke kaɗai, ba ki da abokiyar zama, gidan manzan Allah makaranta ne a wurinki. Dan manzan Allah sai da ya shekara 15 da mace ɗaya, sai da ya shekara 15. A cikin shekara 15 ɗin nan, zamantakewar da ya yi da matarsa da yadda matarsa ta mu'amalance shi makaranta ne gare ki, ke mai wanda yake ke ɗaya a wurin mijinki a gidanki. Akwai abin da za ki koya wajen wannan mata ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Khadijatul Kubra, akwai abin da za ki kwaikwaya a ciki. Idan ke uwar gida ce, gidan manzan Allah akwai uwar gida, akwai abin da za ki koya. Idan ke amarya ce, gidan manzan Allah akwai amarya. Idan ke ta biyu ce ko ta uku ko ta huɗu, duk an samu ta biyu, an samu ta uku, an samu ta huɗu a gidan manzan Allah. Da aka gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama makaranta ce. Su ma mazaje, gidan manzan Allah makaranta ne a wurinsu, domin yadda manzan Allah ya zauna da matansa yana koya mazaje ne kai ga yadda za ku zauna da mata. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Manzan Allah ya ce wanda duk ya fi alkhairi a cikin maza gaba ɗaya, wanda za ka ɗaga ka ce wannan mai alkhairi ne, shi ne ma fi kowa alkhairi, manzan Allah ce shi ne wanda ya fi kyautata ma iyalansa, yana kyautata wa matansa, yana kyautata ma 'ya'yansa, to wannan yana da alkhairi. Sai manzan Allah ya ce to duk duniya kuma na fi kowa kyautata ma iyalaina. Da haka manzan Allah shine wanda ya fi kowa alkhairi, saboda ya fi kyautata ma iyalansa sama da kowa. Da haka shi ma gidan manzan Allah makaranta ce ga kowane miji, kowane namiji wanda ya kasance magidanci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin koyi da wannan babban gida na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muka ambata, muka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri mata guda 11. Mun ba da aiki wancan makon, da haka yanzu ba za mu karanta su akan tartibinsu ba sai idan mun gama. Amma mu yanzu yadda za mu ba da labarin nasu akan tartibin ne, domin tana iya mu tsaya akan ta huɗu ko ta uku. Kun ga ban faɗi na ƙarshe ɗin ba, amma dai wannan wanda za mu faɗa yanzu daga ta ɗaya har zuwa ta inda za mu tsaya, to duka za mu ambace su ne akan tartibin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure su. A cikin matan nan guda 11, matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara aure ita ce Khadijatu bintu Khuwailid ibn Sa'ad ibn Asad al-Qurayshiyya. Ita ce matar manzan Allah ta farko. Khadija diyar Khuwailid, shi kuma Khuwailid dan Asad al-Qurayshiyya, wadda take ba Qurayshiya, Balarabiya ce kuma ba Qurayshiya ce. Khadija ita ce matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko wadda ya fara aure. Waɗansu malaman tarihi suna ambata cewa an haife ta ita Khadija ɗin shekara ta 68 kafin hijira. Kafin hijira.
Kun san lissafi wani lokaci ana cewa kafin hijira, ana cewa bayan hijira. Kun fahimta? Kamun manzan Allah ya hijira da shekara 68 aka haifi Khadija a garin Makka. Da aka ita Balarabiya ce ya cikin garin Makka, kuma Baƙureshiya ce. Kenan wannan ya nuna mana garinsu ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yarensu ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙabilarsu ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, ba ma wannan kaɗai ba, malaman tarihi suna cewa idan an tafi an tafi iyayensu, to suna haɗuwa ma akan kakansu na shidda. In kin bincika waye kakan manzan Allah na shidda, to kakan manzan Allah na shidda shine kakan Khadijatul Kubra na shidda. Da haka ta wani gefen ma kana iya cewa suna da yan uwantaka ta jini a tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ita wannan mata wadda ake ce ma Khadijatul Kubra. Manzan Allah sallallahu ita an ce mace ce mai dukiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba ta dukiya, tana da kuɗi kuma tana yin kasuwanci. Wannan yake nuna mana cewa mace na iya yin kasuwanci daga gidanta, tana iya yin kasuwanci, ta saya ta sayar, musulunci bai hana ba. Domin ga Khadija matar manzon Allah an ce tana kasuwanci. A Khadija, waɗansu malaman tarihi suna ba da labarin cewa ba manzan Allah ne mijinta na farko ba. Kafin da ta auri manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an ce ta auri mutane har guda biyu. Da haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine mijinta na uku. Wanda ta fara aure a cikin mazajen da Khadija ta aura shine wani mutum da ake ce ma Abu Hala ibn Zurara at-Tamimi. Wannan mutum an ce ta haifa mashi 'ya'ya guda biyu a gidan shi. To bayan shi an ce shi Abu Hala ɗin rasuwa yayi. To da ya rasu sai kuma ta sake yin wani aure. Da ta sake aure na biyu, ta auri wani mutum ana ce mashi Atik ibn Abid ibn Abdullahi Ibn Umar ibn Makhzum. To shi wannan mijin na biyu, waɗansu malamai suna cewa rabuwa suka yi, zaman yau da gobe sai auren ya mutu, sai ta fito daga gidansa ta zauna a matsayin bazawara. To wannan su ne mazajen da ta aura guda biyu. To tana cikin zaman zawarcin nan, mun yi bayanin tana kasuwanci. Kasuwancin da Khadija take yi, Larabawa 'yan kasuwa ne, suna zuwa ƙasashen Sham su saro kaya sai su zo nan Makka su sayar. Idan za su tafi Sham za su tafi da kaya irin na Makka can sai su sayar a can, sai su saro kaya irin na can kuma sai zo su sayar. Irin wannan kasuwancin shi Khadija take yi. Amma ba ita ke tafiya ƙasar Sham ɗin ba da kanta, tana samun yara masu yi mata aiki, sai ta ba su kaya sai su je su sayar. In sun sayar su siyo mata abin da za su a can su dawo da shi Makka. Idan an zo Makka sai a sayar a nan, abin da aka samu na riba sai ta biya su ɗan haƙƙin da za ta biya su. To ana nan ana nan sai ta ji labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana. Idan ka ba shi amana yana tsare maka amana. Domin manzan Allah ya taso mutum mai gaskiya da amana. Saboda gaskiyarsa da amanar shi aka sanya mashi al'amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka a lokacin, in kana son ka ba da kayanka ajiya inda baka son a taba maka, to sai ka zo kawo manzon Allah. Wannan fa a lokacin tun kamin ya zama annabi haka ya taso da ma shi manzon Allah, domin ai manzon Allah bai zama annabi ba sai da ya shekara 40. So da ta ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, sai ta ga cewa to a irin wannan mutumin shi ne wanda ya kamata a ba amana irin wannan ta kasuwanci. Da haka sai ta yi wa manzan Allah magana cewa idan zai amince, tana son ya jagorancin kasuwancin da za a taimata da shi ƙasar Sham, ta haɗa shi da sauran yaran shi wanda suke yaranta wanda take tafiya, wanda take hulɗa da su. To sai manzan Allah ya amince akan wannan buƙata tata, sai suka tafi da sauran yaranta. Musamman a cikin yaranta wanda aka fi ambato shine wani mutum da ake ce ma Maisaratu. Tare da suka tafi da manzan Allah akan hanyar tafiya ɗin nan, Maisaratu sai yana kula da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana ganin mutum ne mai waɗansu irin ɗabi'u kyawawa. Akwai gaskiya, akwai riƙon amana, akwai tausai, akwai karamci. Duk wata kyakkyawar ɗabi'a manzo Allah yana da ita. To sai yana kallon waɗannan ɗabi'u na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So aka je Sham aka yi kasuwanci, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka samu riba mai tarin yawa, ribar da ba a taɓa samu irinta ba, saboda manzan Allah yana da albarka, duk abin da ya raba sai ya yi albarka a wurin. So aka dawo gida, sai wannan yaro Maisaratu sai ya kwashi labarin duk abin da ya gani wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya gaya ma Khadija, ya ce kai, wannan mutum ne da muka tafi da shi, kin ji kin ji kin ji kin ji irin halayensa da kuma ɗabi'unsa. To wannan bayani da Khadija ta ji, wannan bayanin da Khadija ta ji, sai ta fahimci cewa wannan mutum Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutumin kirki ne. Tun da kawai mutumin kirki ne, auren irinsu to abu ne mai kyau. Kun ga wannan tun fa kafin musulunci ya zo. Wannan maganin muna yi musulunci ma lokacin bai zo ba, lokacin ba musulunci ake ba, jahiliya ake. To darasin da za mu ɗauka a nan, idan dai mutumin jahiliya ba musulunci har zai fahimci cewa idan ana son aure ya albarka to sai an auri mutumin kirki, to me za ku ce bayan da musulunci ya zo kuma? Wannan sai yake nuna mana cewa a wajen aure, da matar da za a aura da mijin da za a aura, ana kallon me? Nagarta ake kallo. Ba a kallon kuɗi, ba a kallon mulki, ba a kallon gida a ce wannan babban gida ne, ba a kallon kyau. Abinda musulunci ya ba ƙarfi a kalla in dai ana so aure ya albarka, a kalli nagarta. Manzan Allah ya faɗi wannan akan maza, ya faɗi wannan akan mata. Akan maza manzan Allah ce idza ja'akum man tardawna an dinihi wa khuluquhu fazawwiju. Idan mutumin da ya yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'unsa, ya zo neman aure a gidanku, manzan Allah ce ku aura masa. Kaga wannan game da namiji kenan. Me manzan Allah ya ce a kalla? Addini da ɗabi'unsa. Addininsa da ɗabi'unsa. Kuna fahimta? Amma yanzu saboda san abin duniya, waɗansu iyaye sun ruɗe, ba sa kallon addinin wanda ya zo auren ɗiyarsu, ba sa kallon ɗabi'u. Me suke kallo? Me yake da shi? Har ya kai ga saboda lalacewarmu ana samun mace musulma ta auri wanda ba musulmi ba. Yanzu haka ɗin nan akwai wani kes da aka kawo mana a nan cikin kwada a Katsina, cewa ga wata mata ana zargin ta auri wanda ba Kirista, wanda ba musulmi ba, ta auri Kirista. To kun ga Musulunci ya nuna mana haka. Khadija abin da ta gani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'unsa da halayensa wanda ta ji labari a wurin Maisara wanda suka tafi tafiya tare da shi zuwa ƙasar Yaman ko ƙasar Sham kasuwanci. Mun fahimta? To ganin haka ta ce ta ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne wanda ya dace ana iya aurensa, kuma idan an aure sa insha Allah ta'ala za a samu nasara, za a samu albarka aure. To wannan ya sanya sai ta tuntuɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ko zai amince ya aure ta, ko zai amince ya aure ta. Allah ci ikon shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amince zai aure ta. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amince da auren Khadija, malamai suna tattaunawa suna ƙara ma juna ilimi akan shekarunsa a wannan lokacin. Manzon Allah shekararsa nawa a lokacin, ita Khadija shekarar ta nawa? Akwai maganganun malamai akai. Zancen da ya fi shahara wajen bakunan mutane da maluma masu rubutu na tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam galibi suna ambata cewa a lokacin Khadijatul Kubra tana da shekara 40, shi kuma manzan Allah yana da shekara 25. Idan an ɗauki wannan maganar, to kenan Khadija a lokacin da suka yi aure da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta girme shi da shekara 15. Sun yi rayuwar aure shekara 15. Kaga a lokacin Khadija ta rasu tana da shekara 55, shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin yana da shekara 40 ko wani abu kamar haka nan. Kun fahimta? Wannan shine maganar da tafi yawo a bakunan mutane. Amma waɗansu malamai suna ambata cewa shekarun Khadija a lokacin da aka yi wannan auren ba su kai shekara 40 ba. Tabbas suna cewa Khadija ta girma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ta baya shekara 15 ba. Abinda waɗansu malamai suke faɗa shine a lokacin da aka yi wannan auren, Khadija a lokacin tana da shekara 28. Tana da shekara 28, manzan Allah yana da shekara 25. A ƙarƙashin wannan magana, Khadija ta girmi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara nawa kenan? Da shekara 3. Akwai malamai da yawa sun faɗi wannan, sun kuma rubuta wannan a cikin littafansu. Babban malami Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemu yana da littafi wanda ya sa suna Nabiyur Rahama. To a cikin wannan littafi nasa na Nabiyur Rahama ya ce ya tafi akan wannan magana cewa shekara 3 ta ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shine mafi sani. To me za mu koya a nan? Abu biyu za mu iya koyo a nan. Na farko, wannan sai yake nuna mana cewa manzan Allah a aurensa na farko, matar da ya aura wace irin mata ce? Bazawara ce, ta ma auri mazaje har guda biyu. Wa ma zalika manzan Allah ya aure ta. Wannan sai yake nuna mana babu laifi idan mutum ya tashi aurensa na farko ya auri macen da ta taɓa yin aure, babu laifi a musulunci, musulunci bai hana ba. Sannan kuma duka maganganun nan guda biyu na malamai suna nuna mana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Khadija ta girme shi. Wannan shi ma sai yake nuna cewa babu laifi mutum yana iya auren mace ne ba a musulunci. Mun fahimta? To sai suka yi aure. Wannan auren nasu ya samu albarka ta 'ya'ya, domin 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama guda shidda cikin 'ya'yansa bakwai Duka wannan mata Khadijatul Kubra ta haife su. Ta haifi 'ya'ya uku maza, afuwan, 'ya'ya biyu maza, huɗu mata. Ta haifi ɗan manzan Allah na farko Alƙasim, wanda shi ake masa alkunya ana ce masa Abul Qasim. Sannan sai ta haifa masa Zainab, Ummu Kulthum da wa na Ruqayya, sai kuma Fatima Az-Zahra. Huɗu kenan ko? Sai dan manzan Allah na bakwai din shine Ibrahim Al-Mu'azzam. Ita kuma wata mata ce da ake ce ma Mariya Al-Qibtiyya, wanda ita ba aure manzan Allah ya da ita ba, sadakar shi ce, sai ta haifa masa wannan yaro Ibrahim Al-Mu'azzam. Waɗannan 'ya'yan maza na manzan Allah duka sun rasu suna ƙanana, ba wanda ya girma cikinsu. 'Ya'yansa mata guda huɗu ɗin nan dukkaninsu manzan Allah ya ga girmansu har ya aurar da su. Sai dai kuma a cikinsu ɗin guda uku sun riga manzan Allah rasuwa. Manzan Allah lokacin da ya rasu, ya rasu ya bar ɗiya ɗaya, ita ce Fatima. Ita kaɗai ce ɗiyar shi wadda manzan Allah ya rasu ya bari da rai. Ita ma bayan wata 6 da rasuwar manzan Allah, ita ma Allah ya ɗauki rayuwarta. Sai aka bar 'ya'ya da jikoki, to su ne suka ci gaba da rayuwa har kawa inda muke ɗin nan. Yanzu ana iya samun wani wanda in ka bi salsalar shi za ka iske yana daga cikin jinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mata Khadija, manzan Allah yana cewa duk duniya ba wanda ya taimakai kamar ta. Haka manzan Allah yake faɗa. Duk duniya ya ce ba wani ɗan adam wanda ya taimaka masa a rayuwarsa da da'awarsa kamar wannan mata Khadija Kubra. Allah ya ba ta kuɗi, ta taimaka mai da kuɗinta wajen isar da saƙon Allah. Sannan kuma mace ce mai damuwa da shi, mace ce mai kulawa da shi, da haka ta taimaka mai lokacin da yake cikin yanayi na damuwa, sai tana zuwa tana taimaka mashi, tana rage masa wannan damuwar. Misalin da za mu gani a nan shine lokacin da manzan Allah ya fara karɓar wahayi na farko, lokacin ya kai shekara 40. Yana da shekara 40 ya samu wahayin farko. Wannan wahayin farko da ya samu, manzan Allah ya samu damuwa don ya ruɗe, don bai taɓa ganin mala'ika ba sai wannan ranar. Mun sani duka a tarihi manzan Allah akwai wani dutse da yake zuwa yana shiga, ana ce mai kogon Hira. In ya je ya shiga nan wurin sai ya kwana da kwanaki bai dawo gidansa ba. Yana zaune yana kallon abubuwan da ake ba su dace ana yin su ba, yana kyamar su, sai yana ƙauracewa, yana fita daga cikin mutane, sai ya je can ya zaman shi, zai ɗauki abincinsa ya guzuri ya tafi. Kun ga tun daga nan za a gane tana taimaka masa, domin wannan matar ba taɓa kukan cewa ya tafi ya barta ba, ba taɓa yin complain cewa ya je ya daɗe bai dawo ba. Sai tana ba shi goyon baya, ita ma ke taimaka masa da abinci wanda zai tafi da shi ya zauna a can, bayan ya yi kwanakinsa kuma sai ya dawo. To yana cikin irin wannan zaman ne kawai sai ya ga mala'ika ya zo mashi, mala'ikan kuma a siffa ta mala'iku. Kaga mutumin da bai taba ganin mala'ika ba sai ya gan shi a wannan ranar, a dole zai samu damuwa, zai ruɗe. So sai ya ruɗe ya kiɗime, yana kiɗimewa sai ya tattaro kayan shi ya fito daga dutsen a guje, sai ya taho gida, sai wajen wa? Sai wajen Khadija. Kun fahimta? Yana shigowa ta gan shi a ruɗe, hankalinsa ya tashi, ta ce lafiya? Ya ce wallahi wani abu ya gani ya ba shi tsoro, abin ya zo mai da kaza da kaza da kaza, yana ce masa yi karatu, shi yana ce masa bai iya karatu ba, ya kama shi ya matse shi cikin fuka-fukan shi. Kin gan ke ce yanzu sai ki ce Allah ya sauke. Kaga idan wata ce ita ma sai ta ruɗe, duk sai a tare sai a ruɗe kenan, a ta ihu gidan. To ita bata ruɗe ba, sai ta samu nutsuwa, ta ce to irin wannan abin ko dai aljannu su zo su taɓa mutum, ko kuma mala'ika irin wanda yake je wa Annabi Musa. Domin ita Khadija tana da wani ɗan uwa, Naufal ibn Waraka. Shi wannan ɗan uwa nata Ahlul kitabi ne, da haka ya karanta littafan annabawa wanda suka wuce, to yana ɗan gaya mata irin waɗannan abubuwan. To sai ta ce da kausan kai irinka aljani bai taɓa ka, Ba irin ku aljani ke taɓa ba. Ashe kun ga mutumin kirki mai kamun kai, mai natsuwa, to aljani bai iya taɓa shi. Sai ta ce to amma bari mu gwada mu gani. Yana cikin gaya mata haka sai mala'ika ya biyo shi gidan. Sai kawai ta ce to, sai ya ce mata to ga yanan ma ya shigo. To ki kai idan ke ce ai sai a ruga shige daki a kulle. To sai ta ce to shikenan bari mu gani. Idan mala'ika ne, lokacin kanta yana rufe, sai ce idan mala'ika ne bari in cire kaina, mala'ika bai zama inda mace kanta yake a buɗe. Sai tana ɗaga kanta gashinta ya fito. Sai ta ce me kana ganin shi yanzu? Sai ce a na daina ganin shi. Kun ga har ya ɓace saboda ya ga tsiraici na mace. Sai ta maida ta rufe, sai ya dawo. To ga ya dawo kuma. Sai ta cire, sai ya ƙara ɓacewa. Sai ta ce to alhamdulillah mala'ika ne. Da kar ka samu damuwa, insha Allah wannan abin zai zama alheri gare ka. Kaga sai ta kwantar mai da hankali, ta nuna mashi ba matsala, ya samu damuwa, ya samu natsuwa. To wannan dama yana daga cikin aikin mata a gida fa. Kun fahimta? Domin me Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ya ce mi litaskunu ilaiha, dan ku dinga samun natsuwa a wurinsu. Lokacin da mai gida ya fita waje ya je ya samo damuwa, to ya dawo gidansa me ake so ya samu? Ya samu natsuwa a gida. Idan ya samo damuwa a waje sai ya zo gida sai ya iske damuwar gida kuma ta ma fita wajen, to kuma yana za a kaga ba inda zai tafi. Har ma malamai suke cewa wannan yana daga cikin hikimar da ta sanya Allah subhanahu wata'ala ya ce wa namiji ya auri 'yar uwarsa mutum mace. Idan da Allah ya so sai ya ce a auri akuya ko a auri zakanya. To ka je ka samo damuwa waje, ka dawo gida ka iske zakanya tana jin yunwa, ka ga matsala za a samu. To amma sai ka samu 'yar uwarka mutum, sai ka samu nutsuwa da ita. To ita kuma ana son taimaka maganganu masu daɗi wanda za su kwantar maka da hankali, sai ka ƙara samun nutsuwa. Wannan yana daga cikin aikin mata a cikin gida. Saɓanin abin da da yawa waɗansu ke yi yanzu, su tada mai hankali ya fita gidan, ya je waje ya ƙara samun damuwa, ta zama biyu kenan. In ya dawo kuma ya sake samun wata damuwa, ta zama uku. Don ba sannu ba sai ya ga mutum ya samu damuwa, sai frustration, abin da turawa suke cewa frustration, sai ya kama shi. Da yawa mutane suna cikin damuwa, waɗansu ma ban sani ba. Da yawan mutane, ko bincike ma ya nuna, ko jiya ina gani cikin labarai ana cewa a duniya kusan mutum miliyan ko ɗari nawa ne suna da ciwon damuwa amma ba su sani ba. Ba su sani ba. Damuwa ciwo ce. So da yawan mutane kuma suna da wannan ciwon na damuwa amma ba su ma san su suna da ciwon ba. Kaga ba a maganan magani ko tunanin ya za a samu mafita. To wannan yana daga cikin gudunmuwar da iyaye mata suke badawa a gida. Wani lokaci da yawa iyaye mata suna jefa mazajen cikin damuwa. Allah ya tsare mu. So bayan ta tabbatar mai da cewa kar ya samu damuwa, wannan ba abin damuwa ba ne ba. To sai ta ce to akwai dan uwanta shi wannan Waraka ibn Naufal din, ta ce mu je wurinsa mu ji abin da zai ci. Kaga nan ma taimakawa ne. To sai suka tafi tare, suka je wurinsa, kaji kaji abin da mai gidana ya gani, mi za ka ce? Sai ya ce ka abin da ya gani kenan? Eh, abin da ya gani kenan. To shi dama ya karanta an ce annabin ƙarshe yana nan zuwa. Sai ce to ai wannan ya nuna mana shine annabin ƙarshe. Sai ya ce ina ma da a ce ina nan da raina lokacin da mutane za su kore ka daga garinku in taimaka maka. Manzo Allah ya ce to ni me zan yi a koren daga Makka? Ya ce masa duk annabawa haka abin ke faruwa da su, korarsu ake daga garinsu. Su kun ga yanzu ya samu bayani abin da aka kawo masa ɗin alkhairi ne. Ta hannun wa ya samu wannan bayanin? Taimakon Khadija matarsa. To sai suka dawo gida, sai suka zauna suka ji gaba da sauraron abin da Allah ta'ala kuma zai ce daga nan. Bayan wani lokaci sai wahayi ya ci gaba da zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har dai aka zo aka ce to ya tashi ya fara wa'azi, ya fara wa'azi. Wannan ne ya sanya malaman tarihi suke cewa wanda ta fara musulunta kakab a duniya ita cewa ita ce Khadijatul Kubra. Dan da ya zo ɗin nan ya gaya mata abin da kenan, sai ta ce to na yi imani da kai a matsayin annabi. Sai ta fara yin imani.
Duk da waɗansu malamai suna ganin cewa Sayyidina Abubakar shine farkon musulunta, domin an ce akan hanyar nan da ya toka mun ya zo gida ya fara gamuwa da Abubakar. Abubakar kuma abokinsa ne na hannun dama. Ya lafiya? Ce kaji kaji abin da na gani. Sai ce ya yi imani. Sai ya zo gida ya samu Khadija, ita ma ta ce ta yi imani. Kaga in ka ce Abubakar ne na farko, ka ce Khadija ce ta biyu. Waɗansu kuma suna cewa Khadija ce ta farko, Abubakar ya zama na biyu kenan. Shi ya sanya Ibn Kasir a cikin tarihin Manzan Allah da ya rubuta, sai ya ce, sai ya tafsilin abin, sai ya ce wanda ya fara musulunta a maza, a cikin maza manya, shine Abubakar. Wanda ta fara musulunta a mata ita ce Khadija. Wanda ya fara musulunta a maza yara ƙanana sai na Ali, domin a lokacin sai na Aliyu gidan Manzan Allah yake. To shikenan, sai Manzan Allah ya zama annabi, sai ya fara me? Sai ya fara da'awa, sai ya fara wa'azi. To wannan wa'azin da ya fara, a nan ne ita Khadija ta dinga taimaka mashi. In ya je waje ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutane sun ƙi yin imani, in ya dawo gida sai tana kwantar mai da hankali: "Ka yi haƙuri, ban san kai Allah ya aiko ba ne ba, inda sun sani da ba za su ƙaryata ka ba." Ta kwantar mai da hankali, sai manzon Allah ya samu nutsuwa. Gobe ma in ya fita ya je ya samo kuma wani rikicin, mutane sun ƙi yin imani, ya samu damuwa, da ya dawo gida kuma sai Khadija nan tana kwantar mai da hankali. Wannan ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu ainihin natsuwa da ita. Wannan ne ya sanya har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Khadija ta rasu, manzon Allah yana yawan tunawa da ita. Wannan baiwar Allah Khadijatul Kubra ta rasu shekara ta 3 kafin a yi hijira. Shekara ɗaya suka rasu da babban manzan Allah wanda ake ce ma Abu Talib. Shi ya sanya shekarar da suka rasu ɗin su biyu, malaman tarihi suke kiran wannan shekara da suna Amul Huzni, shekarar bakin ciki, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance cikin bakin ciki da damuwa na mutuwar waɗannan mutane guda biyu wanda suka taimaka mashi, suka tsaya tare da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana girmama Khadija ƙwarai da gaske. Ba wai manzan Allah ba, Allah da kansa yana girmama Khadija. Wata rana mala'ika Jibril ya zo wajen manzan Allah. Ya zo wajen manzan Allah. Sai ya ce wa manzan Allah, Allah ya aiko ni, ya ce in gaya ma, ka gaya ma Khadija Allah yana gaishe ta. To kai yanzu ko gwamna aka ce ya aiko ana gaida ka, ai za ka ji daɗi ko? To aka ce Allah ya aiko ana gaida Khadija. Kaga an ci sa'ar rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci, kamar yadda ya zo a hadisi, yana sawa a yanka katuwar akuya. Idan aka sa aka yanka katuwar akuya, sai a feɗe wannan akuyar. Idan aka feɗe, sai ya sa a daddatsa naman. Da an daddatsa naman, sai ya ɗauki kashi guda, sai ya ba ɗan aiki, ya ce je ka kai ma wanci. Sai ya faɗi wata mata wadda ya san ta ƙawar Khadija ce, bayan Khadija ta rasu. Sai ya ɗauki wannan duk sai ya raba ma ƙawayen Khadija ɗin nan wannan naman. Saboda me? Saboda yana tunawa da alherin da ta yi mashi. Ta mutu, amma har yanzu yana ma ƙawayenta alkhairi saboda ita. Wani kawai yanzu matar shi ta mutu, in ana fati zai yi fati, saboda shi yana kallon ya samu sauƙi. Ko ba haka ba? Kuna jin abin kamar wasa. Akwai wanda matar shi ta mutu, ga ya ustazu ya dinga kuka, ga ya kuma ya san an hana kukan mutuwa, ya dinga kuka. Sai abokin shi yake ce masa, wai kai malam, ba ka karanta cewa manzon Allah ya hana kukan mutuwa ba, amma sai kuka abu ka kasa haƙuri yau kwana da kwanaki ka ƙi yin haƙuri haka nan? Sai ya ce wallahi ya sani.
Ya ce ai manzan Allah ya ce duk wanda ya mutu aka mai kuka ana mai azaba. Ya ce shi yasa nake kuka da ai mata azaba. To kaga wannan ai bai ji daɗi ba ke da go. Allah ya sauke. Kaga wannan me yake nunawa? Bai ji daɗin zama da ita ba. Shi wai yanzu yana ganin gara a yi mata azaba, da haka shi yasa yake ta kuka. Shi gara ya laifin an hana kuka, gara shi ya kukan ya laifi inda ya ta za a yi mata azaba. Allah ya sauke. Mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewar mu. Akwai mutuwa, ba lalle ne ki riga ya riga ki mutuwa ba, kina ya rigan shi mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk matar da ta mutu, man mata wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Manzon Allah ce duk matar da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita, wannan yardar kawai da yake da ita za ta ja mata shiga aljanna. Mace nawa yau take mijin take mutuwa yana mai yarda da ita? So mu ƙoƙari mu gyara zamantakewar mu da mazajen mu, dan ba mu san lokacin da mutuwa za ta zo ba. Wannan yana cikin darasin da za mu ɗauka. Inda za ka ƙara gane Khadija tana da matsayi babba a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aisha matar manzan Allah, za mu zo mu gani ita ce matar manzan Allah ta uku. Kaga ba ta zama da Khadija ba kenan, don duk matan manzan Allah ba wadda ta haɗa zama da Khadija, sai bayan da ta rasu ne sannan manzan Allah da ya auri sauran matan da ya aura. Amma Aisha tana cewa irin kishinsu na mata, ta ce ba ta kishi da kowa cikin matan manzan Allah har masu ran sai Khadija ɗin can da ta rasu. Ta ce ba mu haɗa zama da ita ba, abin balle a ce ko an yi faɗa ko wani abu kamar haka nan. Ta ce amma ta fi zafin kishi da ita saboda mi yadda manzan Allah yake yawan ambatanta kullum sai yana cewa Khadija. Da an yi abu sai ya ce inda Khadija na nan da ba za a yi haka ba. Da an yi abu sai ya ce Khadija. Duk manzan Allah har ya mutu yana yawan faɗin Khadija a bakinsa. Idan sun yi magana zai ce kai ku tsaya ku ji, Khadijan nan fa ita ce wadda duk duniya kowa ya guje ni. Lokacin da manzan Allah ya fara cewa Allah ya aiko shi, duk duniya sai da kowa ya guje shi, kowa sai da ya guji manzan Allah, amma Khadija ta tsaya tare da shi. Wanda ya maka haka zaka manta da shi? Kowa ya hana ni kuɗin shi, kowa ya hana ni kuɗin shi, bai taimaka aka taimaki addinin Allah ba. Khadija ta ɗauko dukiyarta ga baki ɗaya ta ce ga yana ba addinin Allah hidima. Ya za a manta da Khadija? To kaga shi ya sanya manzan Allah shi kuma mutumin kirki ne, baya manta alheri. Domin akwai mazajen da su kuma suna manta alheri, kullum ana musu alheri amma ba sa gani. So da haka ba sa iya faɗin alherin matarsu. Wannan ba daidai ba ne ba. Shi kuma idan mace ta kyautata ka faɗa, wannan faɗar kana tsarkake ta, mutane suna sanin wace ce ita, sannan kuma yana nuna ita mutum ne kirki ce. Amma wani za a mai alheri 10 amma ba zai iya faɗin guda ɗaya ba, sai an mai sharri ɗaya zai ɗauko ya ce ai kin yi kaza, kin yi kaza, amma ba zai iya faɗin alheri. Wannan shi ma ba daidai ba ne ba. Kun ga manzon Allah yana faɗa alherin matansa, yana cewa Khadija ta mun kaza. To haka ya kamata yanzu ma a dinga ji mazaje suna faɗa, ai wance ta mun kaza, Allah ya saka mata da alheri, wance ta, ko da bayan ta mutu ne, ya dinga tunawa da ita, yana mata addu'a, ya dinga yi ma ƙawayenta alheri dan ya tuna musu da ita, su ma su yi mata addu'a. Wannan duk wani abu ne wanda za mu iya koyo a rayuwar wannan baiwar Allah Khadijatul Kubra, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khadija kun ga ta rasu a Makka ne, ba a hijira da ita ba, shi ya sanya babu hadisi kwara ɗaya wanda aka rubuto daga Khadija. Saboda me? Saboda a Makka aka yi rayuwa da ita, ba ta rayu bayan manzon Allah ba balle ta karantar da wani hadisi. Kun fahimta? Allahumma sai dai bayanan da ta ba da wanda aka ji su ta hanyar waɗansu sahabban suka ba da labari, sun ji daga wurinta. Da kun ga ita ta faɗa, amma dai ba ita ta ruwaice shi ba kai tsaye. Kamar hadisin a Bukhari na farko a cikin Sahih Bukhari, hadisin Aisha wanda take ba da labarin yadda wahayin farko ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ta ba da wannan labarin. Kaga tana ya wurin Khadija ta ci ko wani abu kamar haka nan.
To wannan kenan. To da Khadijan nan ta rasu, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo bai da mata, ga yara ƙanana an bar mashi. Khadija ta rasu ta bar yara ƙanana, musamman yaran nan nata 'yan mata, Ruqayya, Ummu Kulsum, Zainab, Fatima, ta bar su da rai. Kun ga dole akwai buƙatar wanda zai kula da su. To wannan ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya buƙaci zuwa ga yin aure na biyu. To wannan kuma shi zai kai mu ga matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta biyu. Matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ya aura ta biyu ita ce wata mata da ake ce ma Sauda bintu Zam'a. Ita ce matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Saudatu bintu Zam'a. To ita wannan Sauda bintu Zam'a ibn Qais al-Amiriya al-Qurashiyya ita ce matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta biyu. Ita kuma matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ce ta biyu. Abinda ya sa aka yi har auren manzan Allah ya kasance da ita, ita ma ta yi aure na farko, tana da mijinta, suka musulunta. Bayan sun musulunta, kun ga aka zo aka dinga takura musu a Madina, a Makka. Wannan ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura ta gudun hijira. Da aka sun tuna cikin waɗanda suka yi gudun hijira zuwa Habasha ɗin nan tare da mai gidanta, tare suka tafi. To Allah cikin ikonsa, shi mai gidan nata a can ya rasu, a can Habasha ya rasu. So lokacin da suka dawo daga gudun hijira ɗin nan, sai ta dawo ba ta da miji, sai ta dawo ba ta da miji. To ta dawo tana zaman zawarci, sai kuma aka yi sa'a daidai lokacin shi ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matar shi ta rasu. Yadda manzan Allah ya aure ta, akwai wata mata ana ce mata Khawlatu bintu Hakim, matar Usman ibn Maz'un. Shi Usman ibn Maz'un dan uwan manzan Allah ne, amma dan uwa na shayarwa, sun sha nono ɗaya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wurin matan nan Halimatu Sa'adiyya. Wannan shan nonon da suka yi ya mayar da shi kamar ɗan uwan manzan Allah. To ita Khawla binta Hakim matar Usman ibn Maz'un ne. So lokacin da kun ga kamar manzan Allah ya zama ɗan uwan mijinta kenan, sai ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da mata, ga kuma yara ƙanana an bar mashi, wanda wannan yana sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokaci ya shiga damuwa na rashin mata ɗin nan. To sai ta je ta samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce, ya Rasulallahi, ina ganin lokaci yayi da ya kamata ka sake aure, saboda matarka ta rasu, ka saba da ita, kana jin daɗin zama da ita, yanzu babu ita, za ka samu damuwa. Sannan kuma ga yara an bar maka, akwai buƙatar ka samu wadda za ta dinga kula maka da su. Sai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, eh, wannan shawara ce mai kyau kika kawo, amma ke a shawararki wa kike ganin ya kamata yan aura? Sai wannan mata Khawla binta Hakim ta ce, a shawarata ina da shawarar mata guda biyu, ɗaya bazawara ce, ɗaya kuma budurwa ce. Ina ba da shawara ka aure su, cikin aure wata cikinsu. Sai manzan Allah ya ce, wace ce bazawarar, wace ce budurwa? Sai ta ce, bazawarai ita ce Saudatu bintu Zam'a, ka santa, ka san mai gidanta ya rasu a Habasha, yanzu tana zaune ita ma ba ta da mai gida, tana buƙatar wanda zai aure ta don ya taimaka a rayuwarta. Sannan budurwar da nike ba da shawara ita ce Aisha diyar Abubakar. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki wannan shawara, sai ya auri Sauda. Aka fara yi musu aure, aka fara ɗaura musu aure da ita wannan Sauda bintu Zam'a. Sai manzon Allah ya tare da ita.
Ba da daɗewa ba kuma sai ya auri Aisha, ta zama matar shi ta uku, kamar yadda za mu gani nan gaba. Amma ita Aisha da aka ɗaura auren bata tare ba sai bayan waɗansu shekaru, har ma an yi hijira an koma Madina. Wannan kun ga zai nuna mana bayan Khadija, to manzan Allah ya zauna da mata Sauda bintu Zam'a na wani ɗan lokaci ita kaɗai a cikin gida. Ita ma manzan Allah ya zauna da ita wani ɗan lokaci a cikin gida. Sauda bintu Zam'a an ce mutum ce mai alkhairi ƙwarai da gaske, mutum ce mai kyauta, mutum ce mai halaye masu kyau ƙwarai da gaske. A cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, ita ce wadda ta fi shekaru, duk ta girma matan manzan Allah. Wannan ne ya sanya a ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce manzan Allah ya nuna mata alamun kamar yana son ya rabu da ita, kamar manzan Allah yana son ya rabu da ita. To wannan sai ya sanya mata damuwa cewa ya manzan Allah zai rabu da ita. So sai ta zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce masa, ya Rasulallah, na ga kamar kana son ka rabu da ni. Ta ce, to ni ko ba na son rabuwa da kai. Saboda me? Saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, ta ce tana son wannan kambe da Allah ta'ala ya ba su da ummuhatul mu'minina, tana son a ci gaba da ce mata uwar muminai. Sannan kuma tana son a lahira, a aljanna, Allah ya tayar da ita a matsayin matar manzan Allah. Sannan kuma tana son zama a aljanna da abokan zamanta, su Aisha, suwanci suwanci suwanci. Wata kawai yanzu za ta ce ko a lahira kada Allah ya haɗa ta da abokiyar zamanta. Ko ba ce haka? To Allah ya shirya mana halaye. Kuskure ne, Allah ya ba mu ikon gyara. So ta faɗa mashi haka, to manzo Allah ce, to yanzu yake ganin za a yi? Sai ta ce, to idan dai zuwa wuri na ne baka sanyi, ni na amintu ka ci gaba da zama da ni, amma ka daina zuwa wurina. Don haka rabon kwana na na ɗauka na ba Aisha. Yanzu idan kwana na ya zo, maimakon ka zo gidana, na amince ka ta gidan Aisha, amma dai ni a banni cikin gidan nan a matsayin mata aure. To sai manzan Allah ya yarda da wannan sulhu, sai aka zauna a haka. Manzan Allah sai dai ya zo su gaisa, amma baya rabon kwana da ita. Rabon kwananta sai aka ba Aisha. Manzan Allah a rabon kwanansa kwana ɗaya ɗaya yake yi. Idan ya zo nan ɗakin zai kwana ɗaya, gobe kuma sai ya fita ya tafi ɗaki na gaba. Haka yake zagaye ɗakunan. To idan kwanan Sauda ya zo, sai ya tafi ɗakin Aisha. Idan kwanan Aisha ya zo, sai ya tafi ɗakinta. Kun ga Aisha yana kwana biyu a zagaye a ɗakinta, sauran mata kuma yana musu kwana ɗaiɗai. Kuma ba ya faɗa ba, ba ya tashin hankali ba, ba ya rikici ba, saboda ita mai kwanan ita ta ce ta yadda. Amma fahimci wannan? Wannan sai yake nuna mana kenan babu laifi, babu laifi a musulunci idan mace ta ga kamar mijinta yana son ya rabu da ita, a gefe guda ita kuma tana ganin akwai waɗansu maslahohi, akwai waɗansu maslahohi na ci gaba da zama da shi, to tana yin wannan sulhun da shi, babu laifi. Domin wani lokaci za a ga mace ta zauna da wani mutum akwai maslaha ba ɗaya ba, akwai maslaha barkatai, wadda in aka katsa wannan auren, to wannan maslahohin za a rasa su. To yana da kyau idan an ga irin wannan a zauna a wani sulhu wanda za a yadda dan dai a ci gaba da zama maslaha, dan a ci gaba. Wannan ba laifi ba ne ba a musulunci. Sannan wannan ya nuna mana babu laifi macen aure tana iya yin kyautar kwananta ga wata daga cikin abokan zamanta, babu laifi, kamar yadda Sauda ta yi ma Aisha. Mun fahimta? Babu laifi. Ƙila wani dalili ya sanya ki ce za ki aje kwanakinki, to sai ki ce na ba wance, maimakon ka zo wuri na ka je wurin wance. Ba a saida kamar yadda waɗansu suke cewa ana saida.
Sai dai a ba da kyauta. Wannan mata Saudat binti Zam'a, a cikin matan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce farkon rasuwa bayan Manzan Allah ya rasu. Ai mun ce biyu sun riga shi rasuwa ko? To ita manzan Allah ya riga ta rasuwa, amma bayan rasuwar Manzan Allah a cikin matansa ita ce ta farko da ta fara rasuwa ta bi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayar Alkur'ani guda wadda ta sabka ta hannunta ko kuma sanadiyarta, shine ayar hijabi. Ayar hijabi a wancan lokacin kamun a saukar da ayar hijabi, mata ba sa sa hijabi, suna yawo ba tare da sun yi hijabi ba. Gidaje ba a cewa ba a shiga, ana shiga gidan kowa, kowa zai shiga gidan kowa. To ita an ce mutum ce mai ƙiba, ita Sauda mace ce mai ƙiba kuma tana da tsawo. To wannan shi ya sanya da yawan mutane suna iya gane ta koda cikin dare ne. Sannan kuma a wancan lokacin ba toilet a cikin gidaje. A wancan lokacin waje ake fita daji, kamar yadda har yanzu in ka je waɗansu wurare za a ga bayan gari ake zuwa. So cikin dare buƙatar zagayawa ta kama ta, ta fita za ta zagaya, akan hanya sai ta gamu da Sayyidina Umar ɗan Khaɗɗabi. Sayyidina Umar yana ganin ta sai ya gane ta, saboda ya san ƙirar jikinta. Sai ya ga Saudar ce matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, "Kai, wannan abu kawo bai yi ba haka, a ce matan Manzan Allah suna yawo haka ba hijabi, kowa gan zai iya gane su, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Da ma dai Allah ya sabkar da ayar hijabi." To sai Allah mai girma da ɗauka sai ya sabkar da ayar hijabi, ce yanzu mata su dinga yin hijabi in za su fita daga cikin gidajensu. So wannan ita ce matar Manzan Allah ta biyu, Saudatu bintu Zam'a, Allah ya ƙara yarda da ita. Matar Manzan Allah ta uku ita ce Aisha diyar Abubakar. Ban sani ba malam, za mu iya ɗaukar Aisha? To ina ganin za mu tsaya kan Aisha insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ida su duka in Allah yadda, sai dai za mu ɗan rage bayanin akan su yadda za mu iya ɗaukar su waɗanda suka rage ɗin gabaki ɗaya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma mun ji bayanai a taƙaice za a ce dangane da wasu daga cikin matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da malam na san ya takaita ne saboda aikin da ya ba da. Ya so a ce satin da ya gabata aikin da ya ba da an gano shi kenan, kun ga da yau sai ya ci gaba da bayanin shi yadda ya kamata. To amma alhamdulillahi, tunda wasu sun riga dama sun ɗanyi tun jiya, ina ganin ban sani ba malam, dama za mu ba da kan wannan koko mu ware karanto tambayoyi kana.
Fara karanta tambayoyin sai ya zama to shi wannan ya zama
A wancan satin akwai wasu tambayoyin da dama mun riga an riga ana cikin karanta su sai lokaci ya yi. Haka ina ga su ya kamata mu fara dasawa ta kansu. Daga nan sai idan lokacin ya yi sai mu ci gaba da wasu, don na ga akwai wasu da suke da amfani sosai. Mai tambaya ta farko ta ce tana tambaya ne akan janaba ta same ta bayan shan ruwa da bayan an kai azumi ke, amma kuma bata samu ruwa ba da za ta yi wanka har aka kai asuba. Shine ta ce shin za ta iya yin sahur sai daga baya ta yi wanka ko dole sai ta yi wankan kana?
To ya bata sallah magariba da isha'i ba kenan?
Wallahi to gaskiya. Bayan shan, kaga kila bayan shan
Shi ne ce. To ba idan bayan sallar isha'i ne ta yi magrib, Ta yi isha'inta sannan janabar ta zo mata, wannan babu laifi don ta kwanta da ita har ta yi sahur da ita, ta tashi da ita, babu laifi, babu laifi. Amma idan tana nufin kafin ta yi sallar isha'i ne, to ya ba ta sallar isha'i ba kenan, to wannan nan laifi zai iya shigowa, domin wajibi ne mutum ya wanka ya gabatar da waɗannan sallolin cikin lokaci. To amma idan bayan sallar isha'i ne duk ta gabatar da waɗannan salloli, to babu laifi don ta zauna har ta yi sahur da janaba a jikinta, sai ya zamanto ta yi wanka kamun ta yi sallar asubahi, babu laifi. Sai dai idan irin wannan ta samu mutum ba zai iya wanka a lokacin ba, to mustahabbi ne ko da alwala yayi, sai ya alwala sai ya kwanta da alwallai. Idan ba ta yi alwallar ba, babu wani abu, musamman ita yadda ta ce babu ruwa, ba ruwan, to babu laifi don ta zauna da janabar har zuwa lokacin da ta yi sahur. Allah samu dace.
Mai tambaya ta gaba ta ce, Allah shiga bata malam. Wata ce idan za ta shiga kewaye, idan ta yi addu'a sai an ɗauko ta daga kewaye. Idan kuma ba ta yi addu'a ba za ta shiga ta fito lafiya lau. To malam, ya za ta yi?
Ta ci gaba da yin addu'a din, ta ci gaba da yin addu'a din. Ana ɗauko ta wata rana insha Allah ta'ala ba za a ɗauko ta ba, za ta fito da kanta. Wannan da yana daga cikin makircin shaidanu. Abinda suke so shi ne ta daina wannan addu'ar, ta dinga shiga haka nan sai su barta ta fito. Amma idan ta yi addu'ar za su yi ƙoƙari su bige ta a ciki sai an ɗauko ta ɗin. So shawarar da zan bata shine ta yi ƙoƙari ta kiyaye azkar, ta kula da zikirori, musamman azkarus saba wal masa, zikirin safiya da yammaci. Ta yi ƙoƙari ta kiyaye su, ta kula da hijabi, ta kula da kiyaye sallah cikin lokaci, ta kula da zama da alwala. To idan ta lazimci waɗannan abubuwan, insha Allah ta'ala za ta samu lafiya. Sannan babu laifi ta iya neman magani wajen masu bayar da magunguna irin na shaidanu ɗin nan, sai ta hada da shi, in Allah da za ta bari. Amma ba za a ce ta daina yin zikirin ba lokacin da za ta shiga, domin idan aka yi haka shi shaidanin ya sami yadda yake so. In ya ga kin zauna a haka, to nan gaba ma sallah sai ya zo, in kina yin sallah sai ya bige ki, to sai a ce ki ba sallah. So da kar ki bari, ki ci gaba da yi, amma ki lizamci waɗannan abubuwan, insha Allah ta'ala za ki samu lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya raba ki da waɗannan shaidanu, ya baki lafiya.
Na mai tambaya ta gaba ta ce, a malam, mace ce take azumi har sai da ta kai 6:45 sai azumin ya kare, wato al'ada ta zo mata. To malam, ya azumin ta yake?
In dai lokacin rana bata faɗi ba, in dai rana bata faɗi ba jinin ya zo, to wannan azumin babu shi. Da haka yana cikin azumomin da za a rama bayan sallah. Da haka sai ta yi haƙuri da wannan azumin, bayan sallah sai ta sanya cikin waɗanda za ta rama. Ko da ya rage sauran sakan ɗaya ne rana ta faɗi, malamai suka ce in dai jini ya zo a lokacin azumi ya lalace.
Idan kuma rana ta faɗi shi?
Idan kau rana ta riga ta faɗi ne, to azumin kuma ya yi, ya je azumin.